Hikima TV.
Ku danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Kamar dai yadda kuka sani, a yau darasinmu insha Allahu darasi ne akan wayar muku da kai ko kuma bayani akan wani abu da ana yaɗawa a intanet a kafafen sada zumunta irin su WhatsApp, Facebook, musamman ma a WhatsApp. Ana cewa ana samun kyautar 500 ko kuma 5 gigabyte MB a layukan Najeriya. To kamar dai yadda kuka sani, wannan ya riga da ya zama abu kamar al'ada a cikin wannan channel, wanda duk lokacin da na samu irin waɗannan ana yaɗa su, to insha Allah ina yin ƙoƙari ina sake bincike a kansu, sannan ina wayar da kai a kansu akan wannan abun ba gaskiya ba ne. Wato irin waɗannan abubuwan su ake kira da spam link, wato link marar kyau, link ba na gaskiya ba, su ne spam link kenan. Su irin waɗannan abubuwa. To na lura mutane da yawa, kamar yadda na yi bayani a baya, ba su san me ake nufi da spam link ba, kuma ba sa bambance spam link, wato link na gaskiya da kuma link na ƙarya, ba sa bambance irin waɗannan link ɗin. To hakan ce ta sa nake ta bincike duk lokacin da na ga irin wannan ya yaɗu a cikin al'umma, musamman a WhatsApp da sauran abubuwa, saboda akwai na sha cewa duk wanda ya ga irin waɗannan abun da bai fahimce ba, to zai iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko kuma a lambobin mu dai ya turo mana. Mu kuma in Allah ya yarda za mu yi bincike a kai, ko mu ba mu san abun ba, to za mu yi ƙoƙari mu bincike a kai, ko da sanin mu bai kai gun ba, sannan ko bai kai wanda za mu yi bincike, to za mu nemi wasu waɗanda suke da ƙwarewa akan abun, sai mu yi bincike a kai, sai su tabbatar mana da ingancinsa, sannan sai mu zo mu yi saurin yaɗa shi, saboda abu ne da al'umma za su amfana, kuma abu ne da mutum zai kare kansa daga faɗawa wajen masu ƙwace ko kuma masu son su damfare ka a intanet kenan. To hakan ce ta sa duk lokacin da muka samu kowane ɗaya daga cikinsu, idan muka ga yawaitarsa ta yi yawa, to za mu yi ƙoƙari mu yi bidiyon sa, ko da misali a ce duk mutane gabaki ɗaya ba su gane ba, to insha Allahu na san wasu daga cikin wannan shafin namu to za su fahimci abin, kuma na tabbata sama da mutum 10 ko 20, 100 ma za su iya amfana da abu, sama da haka ma za su iya dubawa su gani su amfana. Kun ga kenan amfana, saboda idan aka yi irin abun nan, to mutane da dama sai su ce wai idan ka je ka cike, ce wai ka tuttura zuwa wasu wajen, to idan ka tura nan ma wasu sun tura, nan ma wasu sun tura, kaga abin zai dinga yaɗuwa ne. To hakan ce ta sa da mun yi bidiyon sai mu ɗora muku shi, da mun gano muke samu mu yi bidiyo a lokacin kuma mu zo mu ɗora shi. Idan mun ɗora shi, na tabbata ko da mutum ɗaya ne ya samu, to kaga in a ƙarƙashin sa da in bai sani ba mutane 100 za su sani, to a ƙarƙashin sa kaga ba ko ɗaya da zai sani. To wannan dalilin ne yasa muke ta ƙoƙarin mu ga mun wayar muku da kai akan spam link, saboda na lura har yanzu akwai waɗanda ba sa bambance spam link da kuma link original normal mai kyau. To kamar yadda kuka sani, a baya na sha kawo muku darussuka, wanda a satin da ya wuce ma na kawo muku darasi akan yanda, ko kuma na wayar muku da kai akan spam link wanda ake yaɗa shi akan cewa za ka samu 6 GB, wato 6 gigabyte MB kenan, a tsawon wata ɗaya, cikin kwana 24 za ka samu wannan datar. To yanzu kuma sai na ci karo da ana yayyaɗa, ko kuma mutane da dama in ga suna yayyaɗa free 5 gigabyte data for the month of the September. September shine wannan watan da muke ciki. To ganin sabon wata ya shigo, sai suka yi amfani da wannan dama sai suke yaɗawa, nufin su na September ne, na sabon wata ne. Idan ka gani baka sani ba, baka san spam ba ne, to zaka iya dubawa. Idan ka duba zaka iya ganin ai sabon wata aka yi shi, ba mamaki wannan abin da gaske ne. Sai kawai ka je ka yi, wanda a ƙarshe zaka je ka wahalar da kanka, ka ɓata lokacin ka, ka ɓata datar ka, sannan kuma ka nema musu kuɗi bayan kuma yaudarar ka suka yi. Gashi nan wannan abin da kuke gani shine irin abubuwan da ake yaɗawa, gashi nan kuna ganin sa a hoto. Da haka na ce ba zan na ɗora muku link ɗin ba, sai dai na muku bayani a kansa. Idan kun ga ire-irensa sai kuna lura, kuna la'akari, kuna me ake cewa ne, kuna hankali da irin waɗannan abubuwan, saboda kar ku je ku samu matsala. To hakan ce ta sa na ce ba zan ɗora muku link ɗinsa ba, sakamakon idan na ɗora link akwai waɗanda za ka ga samu su kuma suna zuwa suna ƙoƙarin gwadawa, suna tunanin wai na ce a je a yi ne, bayan kuma ba haka nake nufi ba. Shi yasa kawai iya bidiyon, only bidiyon kawai zan muku, ku ga yanda aka yi tun daga farko har ƙarshe, wanda kuma sai ku samu sai ku je sai ku dudduba. Idan kun gane sunan, to sai ku duba, sai ku je ku gani, sai ku ga irin yanda suka yi.
To da farko dai wannan shine abin da ake yaɗa. Idan ka ci karo da shi, to wannan abin ba da gaske ba ne. Na sake nanatawa, ba da gaske ba ne. Free 5 data gigabyte available on all network, tap the link to get your now. Ka danna nan domin ka samu naka, zai ƙare a 31 ga September. To misali in ka danna, ba gaskiya ba ne, zai kawo maka browser, sai ka shiga browser. Zan nuna muku misali ne kamar yadda aka saba lokacin da na fara yi muku ma tun daga farko har ƙarshe. Ina muku misali ne tun daga lokacin da za ka je cikin shafin da sauransu. To gashi dai kamar yadda kuke gani haka, free 5 gigabyte data bundle monthly. To gashi nan kamar haka na yanzu misali nan shine suka ce, "Welcome for the month of September, get free 5 gigabyte data which will last for one month." Gashi nan, to review it, type your mobile number and click to continue. Domin in sami MB in dan sa lambar waya ta a nan. To ba da gaske ba ne, ƙarya ne. Ko me ka sa a nan kai continue, zai kai ka page na next, saboda ba ma gaskiya ba ne. Idan sun tashi sa number, to mu ba mu sa number ba ma, bari mu sa wani hirman. To misali in kai haka ka sa, kaga wai har da suka ce kafin shigo nan wai "This number is available", wai ta yi available, ta cancanta. To ba haka ba ne. So bayan nan kuma daga nan sai su ce maka wai ka yi sharing ɗinsa. Gashi nan, "You need to verify you are human before getting the free data 5 gigabyte data offer. To verify you are a human, share this news to at least 10 group", ko kuma mutane 10 a WhatsApp. Idan ka kammala, sai ka danna receive data. You will get data instantly. Za ka samu datar ka cikin gaggawa. Nan shine suke ɗaɗɗora screenshot wa ainihin datar da aka samu. Wannan duk fake ne, kar waɗannan abubuwan su ruɗe ku idan kun danna ku ga kamar da gaske ne. Gashi nan suna nuna muku wannan duk wannan fake ne, fake screenshot ko kuma na wata data can daban suka je suka haɗa suka yi domin su ja ra'ayinku akan da gaske ne. Sannan kuma suka ce "This offer is available until ƙarshen September kenan. Ka gaggauta kafin wannan lokacin domin ka karɓi naka. Mutanen da suke online mutum 108. To duk ƙarya ne wannan, duk labarin nan ƙarya ne, ba wai da gaske ba ne. Idan ka tashi sai su ce wai ka yi share. Da ka danna nan gurbin, wai nan gurbin inviting, sai ka yi sau 10 sannan za ka ga nan wurin ya cika, sannan ka danna receive data. To kasancewar lokaci, tunda a baya na sha muku bayani, na san kun fahimta tun daga lokacin da na zo har zuwa yanzu. To yanzu kasancewa kan na ɓata muku lokaci, mutum ya tsaya na ta kallon waɗannan abubuwan kuma ba abu ne wanda mutum zai amfane shi ba, tunda dai bayani ne kuma na yi bayani kuma kun fahimta, sannan a baya na sha yi. To ba sai na kai ku ga har sai an ƙara share ba ma, saboda a sauran bidiyon duk na yi duk makamantan irin shafukan nan ne. Dama na faɗa muku ta kowace hanya suna ƙoƙari su ga sun sake fito da wani sabon hanyar. In kun lura duk irin shafukan da irin haka ne, kawai design ake canja musu da kuma fasali ta yadda su rikitar wanda bai san abin, bai san tsarin ba, sai su rikitar da shi ya ɗauka ai wani sabon abu ne daban. To duk iri ɗaya ne. Kun ga wancan ma akwai share a WhatsApp, duk dai yawanci ce ka yi share a WhatsApp, sai ka danna sai ka yi share. To yanzu ba zan je har ga share ba saboda yanayin lokaci da kuma yanayin lokacin time ɗin kenan. Da haka kawai zan tsaya a nan ne, zan dakata a nan tunda na san kun fahimta. Wannan screenshot kar ya ruɗe ku, ba da gaske ba ne. Kawai suna haɗa fake screenshot ne suna turawa. To yanzu misali da zarar ka danna share nan gurbin kai ɗaya, biyu, uku, huɗu har zuwa group 10, to sai ka ga gun ya cike da koren rubutu ko shuɗi. Daga nan sai ka danna receive data. Kana danna receive data a nufin sai ka ji datar. To ba za ka ji datar ba, sai dai kawai ka ga wani shirmen sun kai ka can wani pejin daban, abin dai duk ya zama kame kame. Kun ga ba wata mafita kenan. Saboda haka wannan shine ƙarshen darasin, da fatan kun fahimci wannan darasin nawa, kuma ina fatan kun ji daɗin wannan darasin. Ƙarshen wannan darasin kenan. Da haka ku yi share ɗin wannan bidiyo namu domin wasu ma su amfana. Kada ku manta ku yi like akan bidiyon idan har ya burge ku. Mun gode.